Haka ba ne?
Haka ne, haka ne.
Na zo ne in faɗi fahimta ta.
Gaskiya ne.
Abin ba ta ne ni ina wakiltan kowane wanda yake tafiyan nan ba. Ba ta ne na wakilci kowa ba. Magana nake a karan kaina, fahimta ta kuma nake faɗa. Saboda wannan hirar na baya ya jawo mun ƙalubalen cewar kamar na zo na yi magana ne da yawun wasu. To ina son in daɗa bai fito da abin fili. Ni ba da muryan wani na zo ba. A matsayina na musulmi da ya kamata in san addini na na zo ni.
Amma a matsayinka na wanda da kake dokan maganar Malam Masussuka matsayin hujja, ka ajiye shi gefe, yanzu maganan shi ba hujja ba ne wurinka ba?
Eh, yanzu shi a gurina Malam Ibrahim Masussuka bai amsa kiran da na yi ba, don haka yanzu shi ba hujja ba ne a gurina. Shi ba hujja ba ne a karan kanshi. Ba zai zamo zai faɗi wani abu da zai yi tasiri a cikin zuciyana na ilimi na addini ba. Ba zai yi tasiri ba, saboda kiran da na yi ina kyauta zaton ya je gare shi, sannan kuma babu wani abu da aka yi a kai.
Wannan bawan Allah ga da ke tare da mu, shekaran shi 5 ke ga, malamin shi ne Malam Masussuka. Amma inda aka kai ya ce wannan amsan nan babu shi, amma in aka zo za su magana, wai shi zauna daga shi, shi wani mutum da ya kawo sai su ta wani magana daban. Ya ce gaskiya lokaci ya kai ya gan kaman ba gaskiya ba ne, bai da hujjar wannan abin nan, ya ajiye maganan nan gefe. Malam Masussuka ba hujja ba ne. To wannan magana shi ne wasu suka gaya mini, wai shi Malam Dan Gungun kuma, shi kuma yanda yake, wai tambayoyin da na mishi da ya kasa ba da amsoshin, wai gaskiyar maganan ji yaran shi ke gaya mini, wai bai da amsan nan. Amma shi da kanshi yanzu yake so ya yi nazari ya duba ko ya samo su. Shi yasa ne ya riƙe wannan rakoyin da ake yin kafin ya zo ya soma tafiyar na shi da kanshi. Nan nake gaya musu kamar ba adalci ba ne, domin yaran mutane, ayan mutane, yan uwa, an jawo su su zo su shigo wannan tafiya. Shi suka tadda wanda shi ne shugabansu duka yana yin abin da shi ya ce kamar ba shi cikin nan, shi yake yi. Amma yanzu yana bincike ya gane. To nan na ce kamar da ku kuka zo kuka shiga cikin wannan tafiyan nan, samanin ku ne kamar sun gano wannan amsoshin nan ne, ko da kun san kamar ba su gane ba kuka shigo?
Na'am. Wato Malam Fuad, abin da zai faru shine bayan na saurari tattaunawan ku da Ɗan Gungu. Ai dama ba wai malami zai zo ya zaunar da kai ba ne ya ce ka yi tafiyarsa. Abin da yake koyarwa, abin da yake wa'azi, yake karantarwa, shine zai kama hankalinka, sannan da hujjojin da zai baka har ka zama da kana bin tafiyarsa. Ba wai malami yakan yi kuwa ba ne ya ce a zo a bi ni. Ilimi ne zai zo ya zauna ya buɗe ya dinga karanta. Wannan ai na gaya maka a hiran farko da muka yi, shine ya ja hankalina da tafiyar ina sauraron Ɗan Gungu tare da karantarwa da yake na Ƙur'ani. To amma daga shekaran jiya zuwa yau, abin da na ƙudurce na kyakkyawan fata da biyayya ga wannan tafiya da nake yi, kamar an ɗan samu canji gaskiya. An samu canji, Malam Fuad. Gaskiya an samu canji.
Subhanallah. Shi wannan dan wanga wato yana da sincere. Wani lokacin baya da ya ji maganar Dan Gungu da Masussuka, wannan malaman yana zuwa da maganarsu a matsayin hujja. Amma ya ce ba su amsa abin da ake tambayansu, ba hujja ba ne wurin shi. Shi yasa ya ce sallan da ya gan suna yin nan, shi kuma haka yake yi kafin su kira shi su sa shi cikin ƙungiyar nan, su ce ya kasance cikin almajiransu. To mutane thousands irin maganar da suke muna kenan yanzu, kamar sun feel kamar an deceiving su, an deceiving su. To yanzu dan uwa da kake tare da mu, wannan wato abin da ke faruwa da duniya ke gan abin karara, gashi mutane suna maka sako, wasu suna maka fata alkhairi, Allah ya kara riƙe hannunka kan hanyar mai daidai, ya nuna maka haske. Mutane waɗanda suke gaban su Malam Dan Gungu wurin karatun shi, me yasa ana tsoratar da ku ne kaku musu yi wannan tambayan suka zo suka zauna ne, ko dai yaki abin yake? Domin da na mishi wannan tambayoyin da ya kasa amsawan, almajirai da dama ta kasa sun ce kaman wai gaskiya ba su isa in suna zaune gaban shi su yi mishi wannan tambayoyi ba.
Duk kuna zaune gaban malaman da ana hana ku ne ko ya
Wato Malam Fuad, kamar yadda ka sani, a kowane irin tafiya ta aƙida, idan aka ce maka ba tafiya ake ta ilimi ba, ma'ana ilimi a buɗe littafi a karanta maka, a ce maka ga inda aka ciro shi, to kowane irin aƙida ne a cikin wannan duniyar da muke ciki akwai taƙalidanci a cikin shi. Me ma'anar taƙalidanci? Shine ka yi biyayya ido rufe. Ka yi biyayya ido rufe kawai abin in dai har ka yadda kai kana cikin wannan tafiyar, to duk abin da zai zamana malamin ka ya gaya maka, to ka tafi akan gaskiya ne. Malam ba zai yi maka ƙarya ba ko da bai baka hujja ba.
Subhanallah.
Ko da malam bai ce maka ga inda ya samo ba, idan har ya gaya maka wani abu na cikin addini da ya ko ya zama ibada ko ya zama history ne, kamar tarihi ko labari, to dole ne ka amince da abin da malam ya faɗa gaskiya ne. Kuma wannan tafiyar ba iya ni kaɗai ba, duk wanda suke sauraro na, wanda mu mun san kanmu, wanda muke, waɗanda suka yi min inkarin yanzu haka, ina fatan suna sauraro na, za su ji abin da nake faɗa yanzu gaskiya ne. Sun sani a wannan tafiyar, in har za ka faɗi abin da ya ci karo da abin da ake karantar maka, ko da gaskiya ko da ƙarya, babu dama ka ce za ka bijire, ka ce kana neman hujja. Duk da dai alhamdulillahi, alhamdulillah, ba alfahari ba, iya abu na ilimi daidai gwargwado muna da haske akan ilimi. Akwai abin da za a gaya maka in ya ci karo da ilimi, za ka yi tsaya ka yi tunani a kai, sannan za ka nemi a baka hujja a kai kafin ka aiwatar da shi a addinance. So irin wannan abun, to su kuma malamai manya ba sa ƙaunar irin wannan abu. Ba sa son a ce ba mu hujja a littafi kaza, ina ka samo shi, ba a so. Shi yasa a nan nake so in yi kira ga matasa. Matasa a dage a tafi makaranta. Wallahi ba a yin ilimi a social media. Magana ta gaskiya kenan, domin Allah. Social media ba gurin ilimi ba ne. Ban ce gaba ɗaya ba abin da za a amfana ba, akwai abin da za a amfana, amma duk malamin da zai zo ya sa maka kyamara, matuƙar ba littafi ne a gabansa ba, kawai kyamara ya sa, to zai faɗi abin da yake ra'ayin shi ne, kuma ba zai faɗi abin da zai zamo challenge a kan shi ba.
Kuma ya hana ka kuma yi mishi tambayoyi.
Eh, ai ba littafi, ai ba zai, me za ka tambaya? Ai dama ba wai karanta ma aka yi ka tambaya ba, ai ba littafi, ai me za ka tambaya? To ai duk abin da aka gaya maka kawai kawai sami'ina wa ata'ana ne, ba wani abin da zaka ce zaka kawo inkarin sa. In za ka yi tambaya akan me za ka yi tambaya? Ai kamar an zo ne kawai an zauna, an ka zauna ka ji, ka tashi ka tafi, ka fahimta ka fahimta, an baka fahimta ba ma duk dai wannan ba matsalar malami ba ne. Don haka matasa a je a yi karatu, a yi haƙuri. Karatu, neman ilimi yana da wahala, amma da ilimi shine zai sa ka ka fita daga ƙangin bautan malamai.
Allah akbar.
Malamai suna bautar da mutane. Suna bautar da mutane, za su sa ka za su ɗaura ka akan abin da su suke so, ba za su barka su gaya maka hanyar Allah ba, sai dai abin da zai zamo kai kana tare da su ko da yaushe.
Ja salam.
Don haka ilimi zai baka haske, zai haska maka abin da zaka je ka yi ya zamo hujja ibada.
Masha Allah.
Shi ne abin da ni na fahimta. Sannan zan amsa tambayar ka da ka yi min. Ai ban amsa ba, dama na yi bayani ne akan abin da na fahimta, saboda kar in ba da bayanin a dunkule wasu su mun fahimta daban. Shi yasa na fito na fayyace wannan magana saboda a fahimci cewar ga abin da ni na fahimta. An kayi tambaya wa Sheikh Usman Dangungu, dama shine kaɗai ya rage hujja ne a guri na yanzu a wannan tafiya. Duk da dai muna da malamai ko a nan cikin garin Kano, su Alkashnawi, muna sauraron karatun su, su Malam Ishaq Ilyas, duk muna sauraron karatun su. Amma kuma in aka ce akwai shugaba, to dole shugaba shine zaka saurari maganarsa, ya fi zama hujja a gare ka.
Gaskiya ne.
Ka yi tambaya a kawo, kamar ka ce kana buƙatar inda aka ce a yi raka'o'i guda huɗu na azahar a cikin sallah. A kawo, kamar ka ce a kawo shi a cikin Ƙur'ani. Haka ka faɗa.
Da azafar Hassan
Kamar ka ce a kawo shi a cikin, yawwa, hurhudun nan a kawo maka shi a cikin Qur'ani zalla, ba kar a ce an fita a cikin Qur'ani.
Haka ne.
Na'am, na kasa kunne ina sauraron. Na farko malam ya ce akwai kamar Suratul Nur, akwai ayar da ta kira azahar, kamar dai haka na ji ya ce an kira sunan azahar da sunanta a cikin Suratul Nur. Gaskiya ni ban gani ba, saboda mun bibiya. Ni ban gani ba, ni na ce ni ban gani ba. Su azahar haka da aka rubuta azahar, ni ban gani.
Subhanallah.
To kaga wannan wani an dan sako min kamar shakka na farko kenan da na ji a raina kamar malam ya faɗi abin da ba haka ba.
Haka ba. Ya salam.
Eh, kamar malam ya faɗi abin da ba haka ba, saboda ba a gan shi ba kuma an ce akwai. Sannan abu na biyu da shi ma ya ɗan tsaya min a rai shine malam ya ce ka nutsu, za a je sallar magariba a dawo. Ina ga kamar haka aka
Eh, wannan inna su ya so yi bayani daga wurin ne ya dibiya wayan da na sake ina ta kira kira na zo ce
ina faɗan yawa, ina faɗan abin da kamar yake faruwa ne saboda kar a min sharri a ce na faɗi abin da ba haka. So sai na zauna in ji saboda ni ma in ƙaru. Wani in ya mun tambaya irin wannan, na san a inda zan samu. To amma daga ƙarshe malam ya yi doguwar sallah gaskiya. Ya yi doguwar sallah ta yadda na jira tsawon kwana 2 kenan kamar ba a idar da sallar magariban nan ba. A yi haƙuri, maganan ba izgili ba ne, magana ce ta ilimi ake yi. A yi haƙuri, kar mutane su ɗauki abin izgili.
Haka ne.
Don haka ban fahimci shin sallar magariban nan irin wanda annabi ne yake yi har aka yi kwana 2 ba a idar da shi ba kafin a zo a bada ansa, ko kuma dai wata sallar magariba ce daban ake yi. To sai ɗazun da na ƙara sauraron hiran sai aka kashe, ma'ana ba ansa.
Ba amsa. Allah akbar.
Ba amsa. To a nan gurin zan faɗi matsayata gaskiya. Dangane da abin da ni na fahimta, zan faɗi matsayata. Duniya tana ji na, duk wanda zai mun adalci ya yi mun adalci. Zan faɗi matsayata akan wannan tafiya da ake yi. Ni a matsayina na ni kaina ba turo ni aka yi ba, ba kuma ina magana da yawun wasu ba ne. Idan har yanzu haka malam ɗan gungun yana saurare na, ya ɗan ƙara muryan wayarsa ya ji abin da ni zan faɗa.
Kibla FM.
Ya rasa ɗalibi guda ɗaya daga cikin ɗalibansa a Najeriya. Ni yanzu ba na yin wannan tafiyan ta ɗan gungu.
Ya Allah.
Sakamakon hujjojin da na dogara da su na cewar ba a bani amsa tun daga kiran da na yi na kan masussuka, ban samu amsa ba. Sannan ga wannan abun da ya zo ya faru, duniya tana gani, kowa da kowa yana gani, ba kuma amsa. Ba a bayar ba. Wannan hujja ne mai ƙarfi da take nuna cewa in akwai wannan amsan da an ba da ita. Haka ilimi take. Kowace irin ilimi aka yi tambaya ba da ansa ake yi. Amma ilimi ba a tambaya a kashe waya.
Allahu akbar.
Da wannan hujja mai ƙarfi da na dogara da su nake cewa an rasa ɗalibi guda ɗaya a cikin wannan tafiya.
Allahu akbar. Danwa Danwa Malam Abubakar, wato Ubangiji ya kiyaye ka.
An rasa ɗalibi guda ɗaya.
Na'am.
Yawwa.
Na'am.
Kuma mutanen da ba su fahimce ni ba, saboda kar wani sharri ya biyo baya.
Na'am.
A yi haƙuri a fahimce ni. Shine gaskiyar magana. Na'am, shine.
Malam Abubakar.
Na gode.
Wannan Ubangiji ya shaida, al'umman manzan Allah sun shaida.
Na'am.
Ubangiji ya taimake ka, ya kara nuna maka gaskiya cikin rayuwanka, ka dace duniya da lahira. Shine fatan da muke maka nan a Kibla FM. Ina ce maka assalamu alaikum.